Na rantse da Allah, dan Dimurmur yanzu ine mun mafita, yanzu zai san me suke waɗannan mutanen. Na rantse da Allah, sai an yi musu rubutu da babban baki za mu taimake shi.
In ya zo APC, me za ku masa ne? Me za ku yi masa ne a APC in ya
Na rantsa da girman Allah, ban da girman kai ko cewa ai kullun in dinga zuwa ina fesawa fulawar gidan gwamnati ruwan ji makoman mutane na kawai a siyasa. Dan girman Allah, kun ga waɗannan mutanen suna ta kamun hari.
Marmar, kar fa kai kuka.
Eh.
Kar kai kuka.
Wallahi tallahi, abin da yan yabi sun na hajji mun mutunci suke.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, an kana APC, dan baba da hi da dan kuda, idan sun baka ka ta ganyar, Allah ya tsine min albarka.
Masu kallon mu, barkamu da wani lokaci. Yau ma gama cikin shirin naku na ga wuri ga wani, bari mu ji da wa muke tare daga nan ɓangaren.
Assalamu alaikum, sunana Badamasi Usama a Celebrity Shagirgirbo, Gezawa Local Government.
Assalamu alaikum, sunana Butawu Sani Shehu Dimurmur Najeriya, dodon yan tsintsiya.
Sunana Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya, kuma jagora na ansa gafalallu, wato jam'iyyar NNPP. Duk wanne igaji izo nan.
Yau tattaunawa ta mu ta yan uku ce, bari mu fara da Malam Dan Kuda Kabo mu ji da ina zai fara.
Ai iya godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tunda Allah Ubangiji ya sa na samu nasara. Me nasara? Dama na tabbatar da cewa yan jam'iyyar kayan gwari idan ba su iya riƙe dan Dimurmur ba, ni zan neman man mafita, saboda na tabbatar da cewa tun daga kan duk yan siyasan nan, tun da kan ƙasa sama su, babu mutumin da yake da sana'a da ta wuce jam'iyya ko kuma siyasa. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai komai komai. Na ɗauki ja'i dan Dimurmur na danka shi wajen Murtala Sule Garo. Muna ta ƙoƙari, muna ta sacrificing domin mu daɗe cikin jam'iyyar. Mun kuma gaya musu wannan jan kunne ne muke wa gwamnatin, tunda ba za su iya. Mun san amfanin sa, mun san darajarsa, mun san mutuncinsa.
Aka ce cewa kuka yi daɗi kuke sha a gidan Murtalan yasa ya ce bari ya je ya leƙa ya gani, wai me kuke ji da shi ne?
Wallahi tallahi, daga jiya ya san daɗi ya ji, kuma alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Dama na gaya masa, nace ubana, kakana wanda yake ubana ne a siyasa, Datta Honorable, wato Sanata Barau Jibrin Maliya.
Da jar hula ya zo nan fa, da jar hula ya zo.
To da ya zo da jar hula, ai jar hula wuta ce a tsakiyar kanta, kuma ya sani wuya yake ci. Amma mu abin da muke magana, muka ce jam'iyyar APC ta ce daidai da shi. Hisa Baffa ta kai algon ciyaman, wanda ciyaman ne ya fi kwamishinonin wannan jam'iyyar ta kayan gwari, ifi mataimakin gwamna, ifi SSG, ifi gwamnan shi kansa. Baffa ta kai da kansa ice sai na taimaki dan Dimurmur. Tijjani Mata ta ce zan taimake shi, Inuwa Zangina dan gaɗaya ce zan taimake shi.
Dimurmur, an ce wai ka yi rawa.
To
Ka leƙa ka leƙo kuma ka faɗa gidan mataimakin gwamna mai jiran gado, ma'ana yan gawune su ka je gidan Murtala, me faru?
Abin da ke faruwa, hayyan dan Kwankwasiya ne ni, dan jam'iyyar NNPP. Na kai ziyara gurin Honorable Murtala Sule Garo, mai girma Murtala Sule Garo, tun ba yanzu ba, da yake mutumin kirki ne shi.
Amma ziyarar me ka kai? Saboda Allah, kana Kwankwasiya ka kwashi kafa ka tafi gidan Murtala Sule Garo, mataimakin gwamnan da suka samu nasara a kotu.
To ai misali mu fa yan Kwankwasiya ne.
To Kwankwasiyar ana rawa ne dama?
Ai ba rawa aka yi ba. Ai misali idan ka ɗauko manyan gidaje aka, ai ɗan babban gida ne shi. Idan an kai ma ziyara, ai ba aibu ba ne ba. Kuma damun ƙalubalen da na samu a cikin tafiyar siyasa, empowerment ne aka yi na rabon shinkafa a jihar Kano. Kowa ya san ɗan Kwankwasiya ne ni ne gwagwarmaya, ba ni nake buƙata a bawa ba, al'umma nake buƙata a bawa. Na fito midiya ne kuka, ni daman ba problem tsakanin da gwamnan jihar Kano.
Kuma cewa ake baka da haƙuri, in dai aka ce ga abu baka bari ka ga an zo ƙarshe sai ka sai.
Ina da gaskiya, ba rashin haƙuri ba ne ba. Kira nake ga kwamishinonin jihar Kano, kuka na akan kwamishinonin jihar Kano ne nake gargaɗa kwamishinoni, ku fito ku taimaki yan Kwankwasiya, ku fito ku taimaki mutane.
Me ba sama ba?
Ni wallahi ba wani gwamna da taɓa yi min rana ni da mutane na, babu.
Kai kashe Kwankwasiya ne saboda ka samu wani abu ko ƙwaya ne?
A ni kawai burina a taimaki al'ummata.
Amma ana taimaka ai.
Eh.
Yau ma gashi ga abin da gwamna yi, an waɗanda suka tuba daga cikin waɗanda suke yi abin da bai kamata ba, an janyo su, an tallafa musu, an tallafa matasa, ana taimakon kuma ɗalibai. Duk wannan bai ma ba?
Inda manzan Allah yake nan ne Madina. A taimake mutane na, saboda kaga haka akwai matsala.
In ba haka ba ke In ba haka ba kai ma za ka tafi kenan.
Ya tafi. Ni akwai matsala dai, akwai matsala.
Sha girgirbau, kullum daga ka sa wannan sabuwar riga sai ka bara wannan, ka bara wannan, ka ninke wannan, ka bara. Wai me ya faru ne kai ake ji baka wannan koke-koken a jami'ar ku ta NNPP?
Allah ya saka ɗan jarida, da na ina na iya guda yau da na ma guda. Allah ya iyayenka albarka, Allah ya saka ka gaida herfaɗi. Duk da yau fa herfaɗi yayi tafiya. Kuma yau ɗan jarida, ba saƙon da zan miƙa ba wai komai ba ne, godiya ga Allah kamar yadda kake faɗa daman, kamar ka san abin da yake zuciyata. Yau godiya zan miƙa ga Allah subhanahu wataala, in miƙa godiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in miƙa godiya ga Jam'iyya masu taimako a APC. Allah ka saka Barau Jibrin Maliya, tunda na haɗo hannunsa na san ina siyasa. Allah ya saka wa baba na Barau Matawallen Kabo Marafan Lakwaya, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Sannan sai wannan shi ma ya taimake ni, Mai Rago, shi ma Allah ya saka masa da alheri, domin Mai Rago shi ma a cikin jam'iyyar nan kwanan nan ya shigo APC yana taimako. Allah ya saka masa da alheri.
Dama kai ma Kana siyasa ne dan a taimaka ma a baka na tuwo ne ko yaya?
A'a, To dan jarida, a duniya fa ake neman duniya, a lahira nafsi nafsi ake. Idan to siyasa mu duniya ba riba mu ka zo ne ba kai yanzu da kake aiki.
Shi Dimurmur cewa fa al'umma sai yake wannan gwagwarmayar dan su. Kai ba ka yi dan al'umma.
Ƙarya yake. Ƙarya yake, kansa yake kokawa. Ka kura ce mai faɗin ta kai bakinta. Wallahi sun matallahi, duk wanda yake siyasa a duniya ƙarya yake. Hi madugun nasu mai jar hula da Muhammadu Buhari a Najeriya shine wanda muka yi tunanin cewar zai taimaki mutane. Wallahi sun matallahi, yanzu Buhari kaga ya yi bulbul, domin shine wanda aka ke ɗaukar sa, in ma ya mutu za a iya cewa kabarin wali.
Ya taimake jama'an ai.
Amma kuma ya taimaki aljihunsa. Yanzu dan gidan Buhari ya fika kuɗi. Yanzu duk Afirka ka je ka ce wa dan gidan Buhari, za a nuna maka akawun ɗinsa.
Magana ake ta an je an ga dan Dimurmur a gidan Murtala Sule Garo, wai an ce kujerar kai yake so ya kore.
Mafita yake nema, ya da kuka mafulan caca dole inin mafita. Na ce dan kuda ka taimaka bayan Allah nan, auren ma da suke sun kima auren. Na ce akwai wata yata ga A to ai wannan gara ma auren ko talaucin ya ragu, domin akwai hadisi irin nasu na garada wanda yake wani talauci ya dame ka kai aure.
Ya ce ma yana son aure ne shi.
To hi za ka yi ma
Dan kuda Dimurmur fa cewa ke idan ma ya zo APC ba ku da inda za ku sashi, ba ku da inda za ku shi idan ya ji wuta canja.
Dan Dimurmur Allah Dan Dimurmur, Allah Ubangiji ya saka wa iyayensa da alkhairi. Allah Ubangiji, mahaifiyar da ta haifa dan Dimurmur, Allah Ubangiji ya saka mata alkhairi. In ta mutu Allah ya kai haske kabarinta, in bata mutu ba Allah ya albarkace ta. Saboda dan Dimurmur hi ne ya mana addu'a. Dan Dimurmur hi ne ya jagoranci addu'a gidan Murtala Sule Garo na cewa duk mutumin da ya dame sa a jam'iyyarsa ta NPP, Allah Ubangiji i maganin sa.
Anya, shi fa ba a ji ya faɗa ba. A yadda.
Na rantse da Allah, addu'a ya ce duk wanda ya hana a taimake su, Allah Ubangiji ya kautar da shi.
Suwa kenan a taimake su ɗan Murmur?
A cikin Da ya mana taimako yake nema, kuma haka ne siyasa, dan a nemi taimako ne. Shi ma gwamnan kasuwancin sa yake, Madugu kasuwancin sa yake yi.
Shi Dimurmur cewa al'ummar sa yake so a tallafawa ba kansa ba.
Kai tsaka jin gaya maka, Na rantse da Allah babu wani ɗan siyasa da yake siyasa tsakaninsa ga Allah, siyasa yake dan biyan bukatarsa.
Kai fa, kai fa, kai fa.
Ni siyasa nake tsakani ga Allah ta aƙida, amma kuma dan a taimake ni ni ma nake yi. Ai ne siyasa. Abin da nake so ku fuskanta ko ku gane, dan Dimurmur yayi bautar da ya kamata a taimake. An yabi yara ma ne ba su da daraja, ba su da mutunci.
Amma idan ka ce kowa siyasa yake dan ya gyara gidansa, ba a ce kuma ka zo nan kana yaban su a mataimakin shugaban majalisar dattijai ma'ana Barau Jibrin ba.
Barau Jibrin Maliya, abin ya Na rantse da girman Allah, taimako ina dan i taimaki jama'a kuma dan ya taimaki kansa.
Shi dan me yake?
Ai siyasa ce.
Kai me yasa baka da ka taimaki jama'a?
Sai ya ne ni ma dan taimaki jama'a ne.
Kenan?
Yanzu na ga matsala a unguwarmu ko alayan, ba zan ga dan siyasa ya taimaka ba. Hi Barau Jibrin Maliyan shikenan siyasa kawai ke ba a biya sa albashi.
Gwagwarmayar da Dimurmur yake yi kenan kuke so ku kore shi da kan wannan aƙidar tasa fa.
Baya wani abu. Tsaya ka jin ga maka. Na rantse da Allah, dan Dimurmur yanzu ine mun mafita, yanzu zai san me suke waɗannan mutanen. Na rantse da Allah, sai an yi musu rubutu da babban baki za mu taimake shi.
In ya zo APC me za ku masa ne? Me za ku yi masa ne a APC in ya zo?
Kaga gida faɗan Dimurmur ya saya miliyan 4, aka rage ma 200,000 da ƙyar da iyayensa aka haɗa kaɗa miliyan 3 800,000. Ina Kwankwasi an yi taimakon sa gida na nawa ni a cikin APC.
Za ka taimaka mai kenan?
Wallahi tallahi in dan Dimurmur zai zo zan ba shi gida haya wanda zai zauna gidan da nake gida da nake da su gidaje na nawa.
Kyauta ba?
Mota na sa an bayar, na sa an bada babur, na hau mota, na ƙara hawa mota, Barau ya ban ita, kai ha Sakwata ni an ban mota.
Dimurmur, Dimurmur, kai yanzu a ce haka zaka ci gaba da taka siyasar daga can gidan ka tsallaka wancan gidan, ba ka da inda zaka tsaya kenan.
Babu inda na je, har yau ina Kwankwasiya, domin Kwankwasiya mu ne Kwankwasiya, domin ni ɗan mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir K Yusuf ne. Ƙalubale na ɗaya ne nake kira ga kabinan ɗin gwamnatin jihar Kano a zo a taimaki al'ummata, ko idan ana ƙaunata a ɗauke ni a kai ni gaban gwamnan jihar Kano, tunda gwamna on
Wai har yanzu ba gan shi ba, bulala ne daga saka shata kenan.
A tabba an tsulan bulala mana.
A ƙofar gidan gwamnati.
Eh, an dake ni, kuma na je na ce ina son ga gwamnati. Duk jihar Kano kowa san ina son Kwankwaso, ina son Abba, amma an ƙi an ga gwamnan. Ore shi gwamnan daman gwamnan iya ƙaunata, to a cikin kabinan ɗin gwamnatin ne ba a so na.
Kai cewa ake in ma za a taimaka maka a baka aiki a gwamnatin nan, ba a san ina za a saka ba, saboda koyaushe rawa kake ne daga can ka koma can.
Na rantsa da girman Allah, ban da girman kai ko cewa ai kullum in dinga zuwa ina fesawa fulawar gidan gwamnati ruwan ji makoman mutane na kawai a siyasa. Dan girman Allah, kun ga wayannan mutanen suna ta kamun hari.
Murmur, kar fa kai kuka.
Eh.
Kar kai kuka.
Wallahi tallahi abin da yan yabi sun na hajji mun mutunci suke.
To abin bari mu tsallaka ga Shagirgirbo, ya kake wa bawan Allah nan dariya bayan na ji an ce tare kuka fara wannan gwagwarmayar a Kwankwasiya?
Ai Alhaji, ai Alhaji, bari in nuna maka, da lokacin da nake siyasa, nake cikin a Kwankwasiya aƙida, wallahi sun matallahi ni ma irin ɗan damamur a firgice nake.
saboda ka koma inuwa kuma
Amma yanzu alhamdulillah, masha Allahu, Allah ya ƙara annabi daraja. Duk wanda ya ganni a cikin APC, kai wallahi daidai da ɗan kuda da hi da ɗan baba a cikin jam'iyyar APC, yara ƙanana a jam'iyyar mu ta APC, wallahi akwai bari in gaya maka, ba zan iya lissafa iya mutanen da suke taimako na APC ba. Yan Gawuna is coming, billahi allazi la ilaha illa huwa, an kana APC, dan baba da hi da ɗan kuda, idan sun baka ka ta ganyar, Allah ya tsine min albarka, ba za su baka. Idan ne lo gidana ba masara, na ce ne wa ɗan kuda, ina rigingina ne wa ɗan kuda ko ɗan baba waya, he su ce ya girgirbo kana APC, ya za mu baka kai lauhi? Amma ga ɗan baba na ya da kuka mafulan caca.
Dan baba ko
Game dan dimurmur ya da kuka mafulan caca, ya yi aqidar, ya yi aqidar auren masu kimar auren da sun ɗan yi ma auren ko ma kakkiya ce sun hada da To Alhaji, ai hadisin sai na gara da yace wai in talauci ya dame ka ka ƙara aure, da sun masa auren yanzu wannan ɗan dimurmur ka duba
Ba aure ai yace na so ba ma. Kai da talaucin ya dame ka auren ka kara ne?
Wallahi mata na bakwai, amma tara da ebewa kar ka sa dan hizba ya kama ni. So domin mata ƴaƴana 20, auren da nake wallahi ba na rasa abin da zan ci a gidana. Dan haka dan jarida, bari in gaya maka, kai ma in kana da harkar hanyar da zaka dan murmur kuka, ga hinan aski ya gagare shi. Na ce dan kuda ya taimaka ya baya kuɗin aski, wanzami yana ta neman sa, in ya gabar wanzamin iyamma.
Malam dan kuda Kabo, a zagaye na ƙarshe, kar ka ja doguwar magana. Dan dimurmur ka ji kokensa, so yake a taimaka masa ya tallafa wa al'ummarsa. Za ku yi masa wannan APC?
Ai billahi allazi la ilaha illa, dan dimuru ko ba su da gida da hi da iyayensa zan sa a bashi. Ai ni siyasa ta ba wata bakin ciki bace ko ta munafurci. Ina son gaya ma, daga yau ma na sa doka a wannan gidan, na zama has honorable a wannan gida. Kuma bayan haka ni ne jagoran ansar gajiyayyu na jam'iyyar NNPP, saboda zaka jin gaya maka ni Ai zaka jin gaya ma, to ma dugu ma gaji.
Wane ya gajin a NNPP?
Shine ƙarshe, shine ƙarshe, wallahi ya gaji. Ina son ƙara gaya ma wani zance da baka sani ba. Ni wallahi azimin Madugu ma tsoro na yake yanzu. Abba gida Gida tsoro na yake, ina gwamna yanzu.
Masu gwamnati? Masu gwamnati?
Kwamishinoninsa duk tsoro na suke yanzu.
Anya.
Saboda na kaga yanzu, kaga na ɗauke ɗan Dumurmur da izinin Allah. Zan je in ɗauke abin nan Sani wannan gana da suna Sani Wawo, shi ma makakke ne irin wannan. Ai ni ne jagororin ma makakku.
In ka ɗauke su, me za ka yi da su? Ya za ka yi da su?
Zan kai su a taimake su, zan kai su a yanta su, zan kai su a
Su ce ma aka yi gwamnatin da suke ciki ta ki taimaka musu ko ta kasa ne?
Na rantse da girman Ubangiji Madugu Da ba dan biyan buƙata ba, ba zai siyasa ba. Wa kai gudu a jam'iyya, wa kai tsalle? Ni godiya zan mika ga Murtala Sule Garo, jagoran matasa kuma mataimakin gwamna na gobe da izinin Allah. Da izinin Allah mu ne maka fatan alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi. Baffa Zangina dan Ino Zangina dan gada, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi. Sai Algon ciyaman wanda kowa isansa Baffa ta kai. Allah Ubangiji Saudiya nan da kai mun addu'a, saboda ina son nima addu'a, saboda wannan mutane suna ta kamun hari.
Dimarmar Najeriya, saƙonka zuwa gwamnatin jihar Kano da ma ita wannan jam'iyya da kake so ka tsallaka. Ka gaya wa gwamna me kake so, kuma gaya wa wacce jam'iyya me kake so a ma ciki.
Mai girma gwamna, wallahi azimu zuciya ba ta da ƙashi dama ne. Kullum ɗan baban nan ya kan dala da naira, wallahi na ki karɓa. Mai girma gwamna, dan Allah a taimake ni, a taimake mutane ya kai gwamna ma Baffa Bichi, ka tare wa gwamna wannan tashin hankali da to a Kano. Ballewa ta bala'i ne, musifa ne.
Malam Shagirgirbau.
Na'am.
Me saƙonka na ƙarshe?
A saƙona na ƙarshe, Ubangiji Allah, dukkan mutanen da suke APC suke taimakawa mutane, Ubangiji Allah ya dafa musu. Wadda kuma ba sa taimakawa mutane a APC, ina jan kunnen su, dan Allah dan Annabi, mu jam'iyyar mu ta APC da mu an santa jam'iyya ce ta taimako, ta taimakon al'umma. Domin kun ga inda mutanen nan yan Kwankwasiya suke da kuwa suke dawowa cikin mu. Dan Allah dan Annabi, yan Kwankwasiya, APC, dan Allah ku gaji wannan jam'iyya, ku ci gaba da taimakon al'umma.
Nan maka ƙarshen wannan shiri a wannan makon. Masu kallon mu, sai ku tara domin jin wani shirin na gaba.